Zainab, tunda abin ya zama ga haka, na fuskanci waɗannan yaran suna son junansu, ina ganin kawai kamata ya mu haɗa su. Tunda na tabbatar in kin kula da ita yadda take tana son sa, yana son ta. Tunda dai shi naki ne, ita ma taki ce.
Gaskiya to na mai na kenan.
To, ko me kika gani?
Gaskiya ni na fi kowa jin daɗi in aka ce an yi haka.
Wato ba Hajiya ne za ta yi farin ciki ba, ni ne da farin ciki. Saboda Musin duka 'ya'yan nan nawa ne, domin ni a ɗakina suke duk da ban haihu ba. Amma cikin hukuncin Allah Hajiya bata taɓa ɗaga ido in ba a faɗa wani ba, ba zai ce 'ya'yan nan uku nata ba ne. Daga su hawansu ni dukansu huɗu gidan nan babu ɗan da ya taɓa ɗaga min kara. To alhamdulillahi har tana cikin matan da take sawa a yi mini addu'a Allah shi bani nawa. Dukkanin yadda ka ga ba ya samu kansa, to ubangijinsa na son shi, hakan ya fi cancanta da shi. Ci gaba da roƙonsa. To ranar banza tururuwa ta yi jiro Alhaji barantana ranar garan yatta. Ai alhamdulillah.
Ina da ke wajen iya magana.
Eh mana.
Iya magana.
Gaskiya ne Alhaji.
Ba don komai shi dama abin da ake so an ce musulunci yana magana cewa ka zaɓa ɗanki uba na gari. Haka ne? To kuma da mutanen nan ƴarki ce, ɗanki ne. To kuma me ya
Gaskiya ne. To alhamdulillah, wallahi ni na fi kowa jin daɗin wannan abu. Tunda dai ka ga Yasmin dai tawa ce. Shi kuma Musin nawa ne tunda ɗan ya uwana ne. Duk da ya mutu dai dama gashi a hannuna yake. To kaga ai na ji daɗi.
To.
Yasmin. Kin san wani abu? Gaskiya ni sai na ji kunya. Saboda na rasa yadda aka yi Alhaji Abba ya san wai muna wani soyayya.
Allah.
Ko da ke kika gaya mu?
Wallahi ban ya gaya ba, ni ma na rasa ganewa wanda ya gaya. Amma ina ganin Khalid ne ya gaya min.
Kan.
Ka kusa yaron nan da gulma?
Ah, ba. Ki take ki ma dan kanyi na shari.
Hmm. Allah.
Kin san ko inda nake son shi? Kale?
Wato ka kusa shi kenan fiye da ni.
Na isa. Ki aikin san yiwa da only one.
Allah. Allah. Hmm?
Kuma kin san me? Ita kuma Hajiya mai kuma ta kare mu ni da ke wai sai ta ga sai ƙara cewa take ai shi kenan Alhaji sai a yi tuwo na mai na.
Yasa ai ta faɗa gaskiya. Kuma ni abin da ya sa ban taso saboda wallahi ƙirji na nake mun ciwo, kuma saboda ina bala'in son kai sa ba na son in nuna maka, saboda ba na son ka tashi hankalinka.
Allah sarki. Allah sarki, na gode sitiya.
Allah.
Allah.
Hmm.
Walta, kin san me nake so da ke? Da yamma ko za ki shirya ne mu je gidan su Ɗanliti.
A'a, ni wallahi ba ya siya min askar.
Ice cream? Ai ki da mun kin san Ɗanliti ba zai iya siya miki ice cream ba, sai dai ya siya miki awara.
Awara?
Awara.
Haba ya kace ya ga ƴar.
Allah sarki, to Allah zai bar mu tare.
A'a.
Ga fa lokacin da ni fa bana so.
Wallahi.
Wannan ɗan rabo da zan kawai in je ofis da kawai ni sai in ga kamar zan tafi ne in tafi Abuja, daga Abuja in bi ta Kwatano in zagayo ta ina ne.
To ni gani nake kamar za ka bar ƙasar gabaki ɗaya ma ka tafi kenan.
Kai.
Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a. Kar ka yadda ka kalli kowa.
Amin amin. Ta.
Kaga in ma dai za ka kalla kawai kowace mace ka gani kawai kaga kamar mu ɗaya.
Ai zancen kallon wata bai mata so ba. Ai bari in gaya miki wani ke ni koma in fasa zuwa aikin nan.
A'a je ka. Aiki ai ya zama dole.
Shi ba da. Ke bari ni in kalli wata kin ga bari ma ki gani. Ai bari ma wai ki gani ma a gaban ki, bari ma in sa glass.
Kawai su ma dai kawai dai in case kawai su ma dai zama kamar mu ɗaya da su.
Ikon Allah. Duk duniya ba wanda ya san abin da ya dace da kai sai ke.
To shi kenan, sai ka dawo.
Haska kowa, ga farin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin ku ne, ‘yan mata, sai ku yi oyoyo.
Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo. Zo zo ya ku gwani na zo nuna wa sauran mata. Na sha fama kafin in samu gwanin yan mata.
Gani na taso mai suna ke ce autar ‘yan mata. Yau za mu rausaya, za mu yi takun rawa oyoyo.
Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo.
Eh, lai lai lale soyayya sai an yi yo dace eh, mutan gani zan nuna muku gimbiyar raina ku gani eh.
Ganin ne ce zai nuna muku sai ku ganni ku kalla ta kama rausiya miyo musu takon rawar oyoyo. Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo. Sama dai sama lulaye sama lule fi wa yaro nisa, wurin masoyi na zane in taka babu mai min gasa.
Kwarai ƙwarai ta kaki juyi ke kaɗai ke yin gasa so mu rausaya miyo musu takun rawa oyoyo.
Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo. Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo.
Eh, bara in taso in nuna gwana ta gimbiyar 'yan mata, wurin ado kai da gani ka san ta zarci sauran mata.
Kwarai ƙwarai lallai ne ce na kere wa sauran mata. Zamanin mu ne za mu yi takon rawa oyoyo. Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo. Mata na kunke yin taku har siyo juyawa, amar maza zana nuna masoyin da ba a kushewa.
Da gaske ni ne ɗan kwalisa wanda ke haskawa, za mu warwasa miyo takun rawa oyoyo.
Walwalwal haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo.
Eh, walwalwalwal yau haske ya haska kowa, ga farin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin ku ne, ‘yan mata, sai ku yi oyoyo.
Haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin mu ne, yan mata sai biyo oyoyo, sai biyo.
To, don Allah, dan Annabi ina roƙonku yanda kuke min biyayya, kuke bi na sau da ƙafa, ku tabbatar ta ci gaba. Kun san dai Musa ƙanina ne. Musa uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Ni na sha nono na bashi. Na tabbatar da cewa ba zai yi wani abu da bai dace a wannan gida ba. Don haka wannan tafiya da zan yi na ɗauki amanar gidan nan na bashi. Komai ya aiwatar ya yi. Don na san na tabbatar da cewa Musa ba zai ci amana ba. Musa mai riƙon amana ne, mai riƙon addini ne, ya san addini yadda ya kamata. Yana da mutunci. Don haka Musa ka kiyaye wannan amana da na baka, ka tabbata ka riƙe ta da hannu biyu biyu. Domin in ka ci Allah zai kama ka.
Gaskiya ne.
Ko kuma duk wacce ta saɓa mata Allah zai kama ta.
Alhamdulillah Alhaji. Ina fatan ka tafi da burin cewa ka bar mata na gari. Kuma wanda ba zaman duniya ba har ma gidan aljanna za ka yi da su. Kuma ka bar matan da ba za ka yi marmarin rabuwa da mu ba ko da zuwa can ranar gobe kenan.
In kaga an canja abu a gidan nan, to ina fatan kujerar nan ne aka ɗau wannan daga can aka dana tsarin mata na falo, amma inda ka bar gidan nan ina ga in Allah ya yarda haka za ka zo ka samu.
To ka ji kai, ka ji abin da aka ce maka. Kullum ka riƙa bani naman kaji. In na ce na ɗawisu nake so shi za ka kawo abin da za ka riƙa bani kenan.
Na gode da wannan ɗawainiya da ka ɗora mu, kuma dama a kaina yake. Saboda haka ni dai ba abin da zan ce sai da in ce Allah ya ta'ala ya taya ni riko. Yawwa, to saboda haka insha Allah ta'ala dai zan iya ƙoƙari na ga cewa dokokin duk da ka tsara to ba a sauka daga kansu ba. Allah kuma ya kai ka lafiya, ya baka sa'an tafiya, kuma Allah ya sa ka dawo muka same mu lafiya.
Na gode. Tabbatar dai kun bi shi sau da ƙafa. Duk abin da ya aiwatar a gidan nan kada wata ta ce ba haka ya aiwatu. Kada a yarda da huɗubar shaiɗan. Kada a yarda da shaiɗan ya shiga ciki.
A'udhu billahi, a'udhu billahi. Allah mana tsari da shaiɗan.
Amin, amin.
Aba.
Amin.
Ayan Allah da mun fi ƙarfinsa.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ai za ku ce eh yawa.
Eh mana a kore shi ba.
Nura, wai ya magana assignment ɗin nan?
Wallahi ni dai assignment din na ya bala'in daure min kai, yanzu ma question din nake dubowa.
Ka ce min kuma ka gane ɗazu.
Wallahi malamin ne ya twisting question din, ka san ba koya mana topic din ya ba.
Kai, dan Allah ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, haba.
Ya hakanka.
24 hours mun ringa maganar karatu?
Idan ba mu yi karatu ba me za mu yi? Me ya kawo makarantar nan? Ina jin ka, me ya kawo mu faɗa min?
Haba, ya kamata ku san cewa dole ne mu samu time da za mu dinga dan kuma kun gane ai.
Ka san ko me kake faɗa? Ka san ko menene dalilin barowar mu gidajen iyayenmu muka zo nan?
Iskanci.
Ai karatu za mu yi.
Nura, ba wai cewa ne kar ai karatu ba, amma karatun ne kar yayi yawa. Idan yayi yawa fa ba shiga kai zai dinga yi ba. Ka gane? Irin harkan 'yan matan nan is fun ai, ka gane?
As you say ba? Gaskiya ni ba ruwa na dan ban yadda ba.
Duk wanda ya Allah ya wanke, in aka je gaban malam a tantance wanda ya zuƙu da wanda ya hadda.
Ai ba wai na ce kar ai karatu. Wato babe ɗin nan haula ce. Idan ta doso ka cewa ga chick. Haba malam.
Allah Alhaji.
Eh?
To ai ga haular din can.
Hajiya dai. Na uwar gidan ne ba motsinta ba alamun.
Wallahi uwar gida ba ta nan, ta ɗan fita. Ta ɗan ka san yadda abin da yake.
Fita unguwa kuma? Ba saka ka haka ka saki mace sai ka ce wata tinkiya ta shiga nan ta shiga ai ba kima ba ne Alhaji.
To amma ai ka san wato shi yasa mutane ake ta maganganu. Wai in ƙara aure, wai menene kaza. To ni wani lokacin ne in na ɗan duba maganganun sai in kasa raba ɗaya biyu.
Abin da nake so ka gane shi.
Eh.
Shi fa ƙarin aure.
Eh.
Ai in mutum ya samu dama ya samu sukuni.
Eh.
Ai sai kai ƙari. Ai wannan kai a waye kar baka matsa kanka ma ba wata matsala. Kawai inda ƙari na yi ƙari kawai.
Amma ka gane ne? Wato shi wani lokacin ba wai ƙarin ba ne. Irin kamar to wace yarinya zan samu yanzu in fara ina son ki kina so na irin wannan wani sai ga ai.
Kwantar da hankalinka.
Eh. Yawwa.
In dai wannan ne. To ai tun da ka haɗu da ni, ai an gama.
Allah. Ya za a yi?
Ni yar wana.
Eh. Allah.
Mata irin taka ce.
Kai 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 kai. Ai na san shi, ai na ai yadda yake na san ƴaƴansa ba za su. To ka gane ne wato wajen naku ina ta so in dinga bullowa muna gaisa wallahi. To yanayin aiki shine abin nan dan akwai sako ma wallahi na tar da barin da kuma.
A'a, za a yi haka?
Ai za dole ya haka.
A'a, kai.
Eh.
To, Allah sarki. Kai mutumin fa. Allah tuba kai.
Ai wato ƴan waya na tare da ma. Ka san wato saboda ko da ba saboda ba na son sabis ya yanke tsakanin da ko da yaushe ya kasance akwai a kai ba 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 wannan ai kuma taɓa wato ba na so sabis ya yanke tsakanin da ko da yaushe a dinga magana a waya.
To, Allah. To, ai sai in hakan a sake wani zaka Ai haka.
Ko da zan je ba ta nan dai a dan a ba ko ba wani wannan ai so mata eh eh.
To Allah ya sanya. Allah ya sanya. Godiya nake, kuma dai magana dai muna kanta.
Haka mana yaji ko?
Wani yaji wallahi kwana biyu dai. Na ce bari in zo in tambaye ko yayan ku Auwalu ya bugo waya da.
Kin ji ta? To shi ke bai dawo ba, kuma bai yi waya ba, kuma a can ma zai yi aure.
Ina ganin haka.
Aure?
Yi mana. Ko baby?
A wasa dai.
Dan ana magana da shirgin baki kamar chocolate. To ba zai dawo ba.
Ke dai kin cika zaƙin Ina wallahi wasa ne.
Aure za mu masa. Ko muna nan muna sha na ko?
Ah! To kin ji gaskiya a tara bikin ka. Shekaran jiya yayi waya. Kuma ya ce jiya da yamma zai yi amma gaskiya bai bugo ba. Kuma kin san ma wani abu? So muke ya Awal in ya duro ko?
A shirya mai wani fati na gama makaranta. Kin gane? Kafin bikin ku a zo a sha bidiri, a yi bishashi, a sha.
Tun da ya dinga yana tunanin nashi.
Ki mai da hankalin ki, zan ɓata miki rai.
Allah.
Zan daina zuwa makaranta da ke.
Wallahi ka tafi. Ka ku sa kuma muku dariya.
Kina jin A?
Tafi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر غاسق إذا وقب.
Assalamu alaikum.
Allah idda nufi. Mun kwashe lada.
‘Yan mata, a haka aka zo
Sai wani ƙanshi kike yi. Ke ni nake ƙanshin ki tun ɗazu?
Kaya ba Allah ne.
Ke ko gele haka kika zo?
A?
Ke ki sa gele, ki sa gele. Ai sai ya yawa abin.
Gaya mata ya za a ki sa gele sa gele habawa.
Dan Allah dan Annabi ku bana ba ku sha'awa. Bana burge ku irin yadda nake zama na lafiya a gidana sai dai a kamun na ci na kwanta.
Dan aka taimaka kika lallaba kika shigo kika zaune. Ai ku kin gani. Za mu yi aure mu zauna ba sai yanda aka gama karatun nan an kammala an fara aiki an so kuɗaɗen nan mutum ya ringa tambasa abin da yake so a duniyan nan. Yana da kuɗin shi, mijinka na da kuɗi, ba wani yanga da zai mini, kana ji da shi ina ji da shi, in kai min wani yanka kawai ina ba zai yiwu ba ke.
Dala ki dai kake ji ta tata.
Wa? Ciao. Ai nata ma mai sauƙi ne. Ni ai sai na kafa kamfanoni wanda wayannan a ƙasa na suke. Malama shigo mota a ce wance ce ta wuce sai na yi aure.
Allah ya shirye ku. Amma fa ba fa'ida mutum ya fita aiki, miji ya fita, mata ta fita, ba fa'ida. Ya kamata ke ki zauna a gida ki ibada, ki mai abincin da zai zo ya ci hankalin sai ya kwanta.
Allahu akbar.
Saboda haka da Allah gwara ayo kai faɗa ko?
Aka Allahu akbar, ke ba zai fa yiwu ba, zo mu tafi mun zo gidanki ki gaya mana magana.
Kuma ma kakanki ta rasu.
Yasmin? Yasmin? Zo ki je ki mun wanki. Ki ɗebi wanki na ki wanke mun kana gaba ɗaya duk sun yi datti. Ina da kawo akwati ba na so in sa, kin ga irin kayan da na sa. Ki ba ki ji ki wanke ki gogo musu. Ya ina magana kina tsaye.
Ke aje aje makaranta za ta. Haba Hajiya Zainab. Ke kanki kin san lokacin makaranta ya yarinyar nan makaranta za ta tafi.
Kina nufin akwai makarantar da har ya fi lokacin uwarta? Ki tuna ni fa uwarta ne na bata aiki, duk ɗa na gari kuma yana so ya samu albarkar iyaye. Shi yasa na ce wanki za ta yi, ni ba makaranta nake zance ba. Ba shi ne a gabana ba.
Hajiya Zainab, ai ina tunanin ko ba na gidan nan lokacin makaranta ya ke me sa yarinyar nan ta tafi ne? Ya za a yi to me amfanin kande ne?
To wai shekara nawa Yasmin tana zuwa makaranta? Tun Yasmin tana shekara 1.5 aka sa ta daga kan nursery school zuwa primary school zuwa secondary school, balle kuma yanzu da take NCE. To menene za a ce min wani makaranta? Na san da Kande a gidan nan, na san da Yakuwa a gidan nan, an ɗauko su don aiki ko? To ni wankin Yasmin nake so.
Yasmin, wuce ki tafi makaranta. Da kai maza ki tafi makaranta kin ji ko? Makaranta za ta tafi. Wanki ba za ta yi shi ba.
Eh, dole a gwada min ban haihu ba.
Kwarai da gaske.
Dole a gwada min ban haihu ba. Dole Yasmin ta je makaranta, kanta fanko me take ɗauka a makaranta yar taki.
A gurin ki ke ce ba kya ganin amfanin karatunta, amma ni ina ganin amfanin karatunta, kuma da ba na miki gorin haihuwa a gidan nan, amma daga yau na fara. In fitsari abun banza ne ka za ta yi mana, ke ki shiga ɗaki ki haifi taki yar mana ta zo ta yi miki wankin.
Bari in gaya miki, in dai karatu na Yasmin ne ba abin da zai tsinana mata bare ke kuma ba za ta san komai ba, haka za ta je ta zauna gaban allo ta tashi.
To bari ki ji in gaya miki. Tunda na ga abin naki ya wuce misali, ya wuce kima abin da nake tunani, ya so ma zama rashin mutunci, to daga yau mun fara.
Allah. To.
Yarinya ni na haife ta kuma ni nake iko da ita, saboda haka karatu daga nan har birnin Sin, kuma kullum kuma sallah na ina daga hannu in gode wa Allah kuma in roƙan mata Allah ya biya mata bukatunta, kuma fasaha Allah ya buɗe mata kwakwalwarta ta samu.
Eh, Allah.
Ai da ba dan haka aka ce wai haihuwa mai daɗi ko kana gudu haifi ka yanzu. Sai ka tsinta a gaba, kin gani yanzu te mun daɗi.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Sai ki ƙara.
A maka uwar 'ya'ya. A wani bakin a saki wani addu'a a karɓa. A wani bakin.
Mai gida, ina zuwa haka?
A'a. Za mu je wani ɗan meeting. Za mu je.
Miti?
Eh.
Ban isa ba wallahi tallahi ka fita ban haɗa ka ba, ba zai yiwu ba.
A'a, gaskiya gaskiya ɗan
Ni ɗin banza da ka shiga gurin ka dinga ƙamshi irin a ce ka fi so.
Waya.
Yawwa. A'a! Ni ɗin banza ka je da
Ba ta ba?
Ta inda kuke ɗauko kanku matsala kenan. Yau wannan ni yanzu zan fita zan je.
Yawwa.
Wannan yayi?
Sosai, to kaga kyan da kai, so nake ko irin idan ka je kawai ka canza ta.
Allah ko?
Dan na san ka haɗu.
Allah. Ai dole ma su gane ba ma sai.
Amma da Allah mai ya kai ka kalli kowa. Ni dai a hanya.
Ko a hanya ma kawai haka zan kawai.
Ya kuma ba dariya.
Ba dariya.
So nake a dinga ƴan mata su dinga ta mijin nan naki wulaƙanci gare shi.
Yawwa eh ana buƙata da ma haka suke saka ta kuma kishi kenan.
Haka nake so. Ehem. To a da lafiya?
Wallahi ya amin amin.
Da Allah ka kula da kanka.
A haba sosai da sosai in Allah yadda za a ɗauko miki kishi.
Please take care of yourself. To Allah kiyaye.
Yawwa amin amin. Ok, to, ok, da akwai 500,000 a kai. To ku ajiye na yi da shi takalmi. Na goge takalmi da shi. Na gode. Kada kin fito kuma kin kallon kin ɓata rai. Wai menene ne? Ni baki gane duk abin da nake nufi ba. Ina so in canja miki tunani ne. Kin gane? Ina so in gyara miki rayuwa. Ba na so ki dinga wani tunanin bari in je famfo in ɗebo ruwa, a'a zan kai niƙa, a'a. Ina so ne rayuwarki ta dawo kina tunanin okay to shikenan, okay wani flight kike jira, jirgin Canada zai tashi, a'a zaki je ne ki shopping, zaki tafi US. Kin gane? Ina so gaba ɗaya tunanin ki zamanto expensive. Hmm? You understand? A wace mota zan siya, this is the kind of luxury car da take da AC irin full loader da dai sauransu. Ba na son ki dinga wani tunanin a niƙa ne waye kaza kaza. So this is abin da nake so.
Kai, malam dakata. Abin da nake so in gaya maka shine ba na son ka, ba na kuma son mai son ka. Ina da wanda zan aura, ina da kuma wanda nake so. To don Allah malam, me zan yi da kai ba za ka iya haƙuri ba? Don Allah ka rabu da ni.
To ai bari in gaya miki. Ai duk mutumin da yake duniya dole sai ya so abu huɗu. Bai isa kuma ya ce ƙarya ba ya son guda ɗaya. Saboda Allah ne ya faɗa. Dole ne in kai mutum ne sai ka so arziki. Ko ba haka ba? Namiji sai ya so mace. Kin gane? Sannan kuma sai ka so ƴaƴa. Sannan kuma sai ka so mulki. Duk mutumin da ya ce baya so to ku bincike shi. Wannan duk ba wani abu ni ba zan ga da kinki ba.
Wai, kana nufin ina da mental disturb kenan?
Bari in baki. Ƙarami ne haka. Eh, ga wata 'yar waya da na tuwo miki da ita. Ba wai kayan wasa ba ne, waya ce kuma kin ga mai buɗiya ne, kin gani?
Ba za ka ji in gaya maka in ba kai wasa ba yanzu nan wayan nan zan yi rugurugu da shi. Wallahi kai biyu babu. Ba za ka ji in gaya maka. Malam, kai ne talakan waya, ka san cewa ni ba talaka bace kuma a cikin su ka same ni. Ƙwarai da gaske. Saboda haka ƙanzo ma ba ni da ruwan jiƙa ka.
Gaskiya ne. A iya. Ya kamata a kira dokta. Ba san abin da ta fasa waya wanda ka je yana da arziki zai lalata ai. Bari in gani. Hello? Dala, yau dala asibitin da wanau ne?
Shi ne dai. Ka gani boka abin da yake faruwa kenan. Kaga shi mijin na tafiya, dama mijin nawa yana da aƙida. Saboda shi bai da abin da zai yi in dai magana ba Allah ne ya ce da manzansa bubo to ba zai taba bi ba. To ni kuma ya yi tafiya yanzu yana da kaninsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma abin da zai baka mamaki kanin nan nasa shine ne wanda yake bin sa na uku. Akwai mutum biyu a tsakaninsu amma ba wanda yake ji da shi yake so. Yanzu ya tafi ya ɗauko shi ya dasa. Kuma Allah wai da ikonsa wai shine ya fi ma kishiyar tawa fawa. To abin da nake so a mallake su sai abin da na ci. Sai yanda na juya su kare na bani baka bani korarka. Saboda kaga sha'anin gidan nan ni a bani mallaka da zan mallake su. Saboda an yi magana ma sai ya ce shi ko irin wasan kanin mijin nan ba so amar.
To,
Wasan kanin mijin nan ba mu isa mu masa ba, yana da zafi.
wannan duk an gama. Yanzu so kike ka zauna lafiya da su ko kuma so kike yi ki yi zaman ki lafiya kalau ke kaɗai a gidan?
Allah na tuba. Da Musa a garin wasu ai kyanwa ne. Ni in zauna lafiya in ya so su su faɗa wuta.
Duk da dai ke baki sani ba, amma tun jiya da dare aka sanar da ni zaki zo, kuma a daidai wannan lokaci kuma an tanadi abubuwan da za a baki ki amfani da shi.
Boka na ji daɗi an kuna na ai ku ne gatan mu. Mu ai ku ne gatan mu.
Duk wanda zai keta wayannan duwatsun da wannan dajin ya taho nan, to sai an sanar da ni.
Ai ku ne gatan na baba boka, to ubana ma me zai mun? Aihuwa ta fa riga amma baba boka ai kai ne.
To, yanzu abin da za a yi, bari ki ga abubuwan da aka sanadar miki. Kin ga wannan ledan da suke renawa daga ƙasashe daban-daban aka haɗo shi. Kin ga an haɗo shi daga Palace, An haɗo shi daga birnin Sin. An haɗo shi daga Burkina Faso. An haɗo shi daga Munkin. An haɗo shi daga Fufule. An haɗo shi daga Yakoko. An haɗo shi daga Mayo-Rene. An haɗo shi daga Lau. An haɗo shi daga Malam Audu. An haɗo shi daga Namne. Har zan. Wannan magungunan ke gani. Kin san lantan?
La'anannu me kanin mijina kenan shi ne la'anan nan.
To har a lantan an samu. Kin san lantan ɗin sunan gari ne.
Nan ai ni saboda
Kuma kin san lanta ba sa son wasa. Eh, to shi yasa aka samu haɗin daga lantan. To ai
to ani a bani kawai in la'ance su duk gidan.
yawwa, to gashi nan.
To.
Eh, amshi. Ji yadda za a yi abincin da za su ci ki ɗan barbaɗe. Idan kika ɗan barbaɗe su suka ci, an gama.
Ina ɗumamen nan miyan kuka na zuba mara man shanu na barbaɗe ta nan zai lashe.
Shikenan. Duk wanda ya ci, to ya ci wa kansa.
To boka an kawo 200,000 nan na ran nan ko dan na ba wa Saratu na ce ta kawo, mijin na yana nan ba zan samu zuwa ba, shi fita akan ka'ida. Sai dai
Don 200 ma da aka turo an tafi rabawa. San duk na aljanu ne.
ku dai ba ruwanku da riƙe kuɗi.
Kai na.
To ka san matsalar boka sai dai a daɗa mun rufin baki. Ɗaya motar mai gidan na da take cikin gareji ita na buɗe aka saida. Yanzu wannan ƙanin mijin na ya buɗe bai gani ba, na shiga uku na lalace.
Ai ko uwarsu ce ba ta da lafiya aka buɗe garejin za a kai ta asibiti in bai gani ban ya ce na mota take ce kin siyar zai ce to.
Haka sa na ƙarisa wata bazawarar dariya na ka san ni rabona da fara a yau kwana 8.
Daga yau dariyar nan kin soma shi kenan har abada. Eh, su kuma wanda aka yi domin su su dinga kuka kenan har abada.
Kai eh ai haka nake so. To sai dai fa a yi min wani abu.
To.
Ni din nakan ɗan buɗe sto in yi satan ɗan shinkafa ko da yake ba sata ba ne. Mu sai dai in mun gani za mu ɗauka. Saboda kaga baka aihu ɗin nan ba haka zauna haka ban na dai satan buhu 3, buhu 2, buhu 5 da ɗan manja.
Ba komai.
Eh to in ƙara kenan.
Mu 10 ma ki ɗiba. Ba abin da zai faru. Eh, ƙara ba abin da zai faru. Ba damuwa.
To zan koma zan leƙa.
Eh, ba damuwa. To. To ba damuwa.
Yauwa eh.
Eh.
Ina jin ka.
Wallahi tallahi inda a ce Allah zai taimake mu. Wato abokina Ali ya auri yarinyar nan wannan Yasmin.
Kana ban labari.
Wallahi tallahi da mun ji daɗi mun more da mun yi kuɗi.
Me kake nufi?
Dukiya ne da shi.
Kai, ka san ni ji maganan kuɗi ɗan hautan hanta ta sai yayi kat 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 kat. Ai ba ma san mu dai a irga a miyar aljihun wani sai dai a irga a ce mana ungo.
To wallahi tallahi da mu shi kenan mun haye.
To alhamdulillah.
Daga magana an ɗauki waya an bani kyauta.
Kaga za mu zauna mu ɓare wa duniya gyaɗa ta ɗiba. Burinmu ni ba fa ta zauna ba. Amma kwana 3 za ta yi a disan an ɗaura. Sauran rigima su ƙare can su da wata muku masu lasa mun lasa mun suɗa kogon zuma mun cinna musu wuta sun ƙaura sun canja.
Kin san abin da nake tunani kuma? Shine yarinyar kuma muna gabas tana yamma. So take ta kwaɓa mana lissafin mu gaba ɗayansa.
A'a, kada ka ɗora ni a tsani na kuma hau nesa ka ɗauki tsani ka bani ina rito. Yaya ina kan reshe kake so in sare reshen da nake kai? Yarinyan kana nufin bai ba ta san shi? Ba na son wasa da maganar kuɗi.
To ai gani ne na yarinyar ta tuka mana tuwo a tulu mu gaza kwashewa.
Can banza zakara da ya taka an ce abun ma har da samu.
Haba.
Ko za a yi wani?
Shi ne nake nuna miki.
Ba zai yiwu ba kawai.
Ke? Zauna, zauna nan. Ashe ina ganin ki haka ashe ba ki da mutunci. Ashe ba ki san mutunci ba yan nan. Yanzu abokina ni in ɗauko amini na in kawo amma ki zuba masa ƙasa a ido. Ai ni kika zuba wa ƙasa a ido. Ki kore shi, ki masa rashin mutunci, ki masa wulaƙanci.
Ta san mutunci ne? Ke yanzu kaman ke? Idan ma a arzikin nan, idan ubanki ne addana ni ka coge mai kyauta da bakin katafila shi ba ɗiba ke katafila yake sa ta kwasa ya miƙa mutum ya ce ungo yarinya kina son ungo da karɓi. To bari in gaya miki ba za ki gaya mana boko ki cuce mu ba. Amma yarinyar nan bokon ki zai tashi da kyanki da farar fatan nan a banza. Saboda kina so ki cuci wasu.
Amma da dai za ku bari ne yi bayani.
Ki buɗe baki ki mana magana maƙyaƙƙen murya ba zai yiwu ba mu in kin ga muke murya mun ga kana irgawa.
Yi magana, yi magana. Yi magana ina ji, ina to ba ji nake ba.
Alƙawarin da Abba na yi kafin ya tafi. Cewa yayi in riƙe alƙawari.
Tsakanina da Musi, kuma Abba ya baka amana na akan cewa alƙawari sai an ɗaura mana aure tsakaninmu da Musi. Kuma ni a gaskiya a duniya ba wanda nake so irin Musi. Kuma ba na son ci amanarsa.
Ke? Saurara ki ji, tsaya ki ji. Abin da nake so da ke shine yadda kika rabu da cikin babaki, haka nake so ki rabu da Muhsin haka. Idan kuma kin giya, to lallai zaki ga abin da zai baki tsoro. Mara mutunci.
Sabilillah ya kamata ki gaya min gaskiya kawai. Abin ya ishe ni. Tun muna remedials muke tare da ke da alƙawarin aure. Muka yi remedials, muka yi level 1, muka yi 2, muka yi 3, muka yi 4. Kullum sai ana ɗaga min. Yau a ce an ƙara wata 6, gobe a ce an ƙara wata 6, jibi a ce an ƙara wata 6. Ni abin nan ya ishan.
Ka daina mun shouting. Wani maganar level 1, maganar level 2 bata taso ba. Kai kanka wai tukuna ka tanadi gidan da zaka iya ajiye ni idan ka aure ni. Ka mallaki mota? Kana da kuɗi? Baka da komai, kai ka taso kana ta wani maganar aure. Malam, kanka ga wai na yi shiru fa ina kallon ka. Gaskiya ba zan iya auren ka in zauna haka in sha wahala ba. A makarantar mu nan ma kana iya siya min wani abu na gani. Hatta Fanta fa ni nake ka kuɗi in siya mana mu sha.
Alhamdulillah. Yau na tabbatar cewa natural love baya existing. Sai fake love. Dama ke ashe faking ɗina kike yi, yaudara ta kike yi.
Ina maka fake love saboda baka fito ta hanyar da za a baka natural ɗin ba. Idan ka zama namiji, ka zama namiji, ka tashi tsaye, ka fighting, ka yi tunanin cewa za ka yi aure. Wannan lokacin za ka samu pure love.
To shikenan. Ni babu abin da zan ci. Sai dai Allah ya san zuciyata kuma ya san niyyata na in jaddada sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsakanina da ki. Tunda kin sa son zuciya da san abin duniya a ranki, ki ji Allah ya saka. Allah ya saka mun, Allah ya isa.
Ni za ka ce wa Allah ya isa?
Allah ya isa tsakanin.
To, gobe ka sake. Ka nemi kuɗi tukuna ka yi rigimar za ka yi aure. An ga maka auren da baki ake yin shi, da kowa bai yi ba. Haji yaro ɗan talaka, har wai za ka furta mu har kana wani Allah ya isa, kana wani furta kana matsa murya.
Ni kika mara?
To ni ma Allah ya isa. Allah ya isa.
Haka ne. To amma ni ba da ke zan yi ba. Da Ubangiji zan je in samu shine da dai ni ke mace ce.
Ni na san in dai kyau ne mijina shi da mata har abada.
Hello. A gidan wannan ƙawata da nake gaya maka ta yi aure? Ga okay, to za mu fito yanzu.
Ke yawa gidan ki ne?
Baba na.
Baban nan zai ba da kuɗi mama gaskiya a sake shi.
Allah ko?
Wallahi gaskiya.
Kawai gana ni shawaran ki ai shine na ko?
Kuma yanzu mun fi son kuɗi.
A'a, amarya. Hey, hey, hey. You are looking so, so, so sweet. Thank you.
A'a.
My dear Fadija.
Kina ta kwalliya abin kina ta kwalliya.
Wallahi to ba dole ba, kin san matan aure tai.
Kuma ba kin ga kin yi kyau. Ko?
I know. I know na yi kyau.
Ka ci ba an ce.
Wallahi ina son mijina, I love you.
Ni karan kaina na san kina son shi.
Shafa labari.
Kuma ba shi ma yana son ki ko?
Ah, hey!
A mutu. To shafa labari shuni. Yanzu dai abin da ya kama ba tare da wani ɓata lokaci ba kusan zuwa da wannan ƙirji.
Da na ƙirji. Lalaji da wani abin dariya. To ai masu haihuwa ake da na ƙirji ko ba haka ba, ko wanda za a yi ma irin ko kishiya ne, something like that.
Kin san gidan nan ƙanshi kala ɗaya yake yi. In an kwana biyu sai ya kala biyu.
Wallahi wannan ina ba ta gani ke. Da Allah ki faɗa min me dan Allah.
Gaya mata ke.
A gaya mata ko ki gaya mata ba ki fi kusa da ita wallahi sai dai ki gaya mata.
Gaya mata dai. Da Allah ne haka gaya mata.
Ai ko lokacin auren ma wake ta kawo magana auren ai.
Ko fa haka ne. To ni dai bara ki ci in faɗa. Karkari in magana ta fito a ce ne gulma. Kuma ni gulma ba abin kunya ba ne a gona kuma ba wai na saba yin shi ba kuma dole ne in tamfatsa miki ƙawata mijinki zai yi miki kishiya.
A'a. Dan Allah da gaske ne?
Girman kurkuna shi.
Ƙawata kin san ki.
A ce da gaske ai ba wasu.
Ba ki fa yadda ba. Ba ki yadda ba.
Ƙawata da gaske?
Wallahi da gaske ne.
Cikin hankalin kike?
Wallahi kin san yan yayan abokin mijinki zai aura Musa sunan shi ko?
Musa. Eh.
Musa sunan shi. Da ai ita za a kai miki cikin gidan nan. Mun kusa mu zo da na girji ake cewa ko?
Ai dole mu zo mu danne shi dole za mu zo da shi inci 18 mu daura miki duk mu ba za mu iya rana.
Alkawari. Shegiya ƙawata. Abin da ya kawo mu.
Ka a ce mun zo mun haɗa faɗa gidan mata da miji duk wannan auren ma an ba duka a ce mun gudu kai shi.
Yawwa. Wallahi wallahi. Ki san zaman da daki. Yawwa mu dai mun gani ido da ido.
Ya haƙuri fa.
In ta tsane mu ma yanzu ya zaka yi?
Allah ba da haƙurin zama.
Muka ai mun faɗi abin da ya kawo.
Allah ya kyauta gaba.
Shi yasa in an ce ki tsaya ki yi kuɗi tukunna ki aure kika ki, gashi na yanzu ga ki kin shiga bakin ciki mu kuma.
Sai an jima.
Kishiya. Ni an zama kishiya.
Mai gira, mai gira.
A'a, mai gida dai hajiya. Haba ɗan uwata. Mai gida dai.
Ya ai shi na katakon ne.
A yanzu shine na ƙarfen. Ke gani ba hajiya?
Ba ku san wani abu ba, idan na tashi mata huɗu zan kawo shi kenan na rufe.
Huɗu koran mu za ka yi mu kuma?
Amin.
Ka da ya ƙaro bi duk zana maka ai.
Yanzu dai ba yaƙi bare mutum ya ce zai kwarkwara.
To kin gani dai.
Kuma aka yi magana kali ne ba kwaso.
To dai alhamdulillahi. Allah da Alhaji lafiya.
Musa, dama ina so za mu yi magana da kai.
To ya aka yi? Kuɗi za ki ban kenan.
A'a, ba magana kuɗi ba ce wannan. Ya kuka yi da ‘yarka ne Yasmin? Ni ta so ma gaya mun kuma ba ta ƙarasa ba.
To ai maganar Yasmin, ai na kammala ta ai. Ai mun gama magana ai. Ai Yasmin na ɗauka na ba abokina Ali.
Abokinka.
Abu naka maganin akwati ka to ai ne uba.
Ban gane ka bawa abokinka ba. Na ga maganar yarinyar nan Yasmin da ita da Muhsin fa Alhaji tun fa kafin ya tafi ya san da maganar nan. Ya za a yi kuma ka zo ka riƙa irin haka?
To ai na gani Alhaji dai na ga bai dogon tunani ba, shi ɗin nan shine dan zamani, zamani take juya da shi. Abubuwan da yake ganowa Alhaji baya fita yanzu cikin matasa ya gano. Shi yasa ya hango Ali ya fi cancanta da wannan yarinya, don haka ya canja wannan maganan Alhaji a bar shi tsohon zance da a barno nama ne.
Ke kina tunanin ku kun fi Alhaji tunani ne? Ai ba ku fi shi nisan hankali ba. To saboda haka ni tunda Alhaji ya riga ya san maganar yaron nan Muhsin, duk da dai na san so ake a nuna min iyakata dan ɗan ɗan uwana ne shi.
A'a.
To magana ba ta yiwu ba.
Wai waye ne tukunna aka ba amana gidan nan ne wai yanzu?
Kai ne ma.
Waye ubanta a yanzu?
Kai ne tun da kanin ubanta ne. Na san kai ne ubanta, kai ne madaurin aurenta, amma ai wannan magana ba za ta yiwu ba. Gaskiya ba za ta yiwu ba. Ya za a yi kun san maganar nan ya riga ya kaddamar da maganar nan a gidan nan kafin ya tafi.
Tsaya tsaya. Kina so ki nuna min cewa ke kika tsuguna kika haife ta, shi za ki min walakanci, gori za ki min kenan. Ko? To yan nan tawa ce, ƴata ce. Kuma na ba da ita.
To ba dole ta gwada mana ba mu haihu ba, ai maka uwa.